Akan ce ilimi shi ne jigo kuma ginshiƙin rayuwa, shi ne kuma tushen ci gaban kowace al'umma da kowane ɗan adam. Duk kuwa al'ummar da ta nemi ci gaba ba tare da ilimi ba, to lallai ta bar ƙofar koma baya a buɗe. A saboda haka ɗaukar nauyin karatun yara da kuma murnar kammala wani mataki ko ɓangare na karatu abu ne mai matuƙar muhimmanci ga iyaye da sauran al'umma baki ɗaya. A ranar Asabar 2 ga watan Agustan nan makarantar Ansarus Sunnah Modern Learning Islamic Academy da ke Sabon Garin Rigacikun a jihar Kaduna ta gudanar da bikin yaye ɗalibanta na matakin nursery da firamare da kuma ƙaddamar da sabon sashen su na ƙaramar sakandare. Taron ya gudana cikin ƙayatarwa wanda ya samu halartar iyaye, malamai, shugabannin al'umma da kuma sauran baƙi na musamman domin taya makaranta da ɗalibai murna da kuma fatan alkhairi. Taron ya samu halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban na al'umma. Daga cikin waɗanda suka samu halartar wannan taro akwai Dr. Ahmad Gumi wanda ya samu wakilcin Malam Bello Abdullahi, Sarkin Malamai, iyayen yara da 'yan jarida da sauran 'yan uwa da abokan arziki. A jawabinsa Malam Bello Abdullahi, Sarkin Malamai, ya yi jawabi mai cike da ƙarfafa gwiwa ga iyaye, malamai da kuma ɗalibai.
Wannan karatu da suka yi, Allah ya ba su ikon aiki da shi, ya taimake su wajen yin biyayya ga Allah subhanahu ta'ala da manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma iyaye. Kun san iyaye suna da ƙarfi wajen biyayya. In bancin Allah da manzansa, to ba wanda ya fi iyaye haƙƙi. Allah ya sa mu gama da iyaye lafiya. Haka ya ce ku ƙoƙari kamar da iyayenku suka daure suka sanya ku a cikin makaranta, suka ba ku ci da sha. Ƙoƙari ku musu biyayya, sannan kuma ku ci gaba da karatu, kar ku tsaya nan. Yanzu aka fara. Don ana neman ilimi ne daga ainihin tsumman goyo har zuwa ƙarshen rayuwa.
Shi ma a nasa jawabin shugaban iyayen ɗalibai Malam Aminu ya yi tsokaci game da gudanar da makaranta da kuma ci gaba.
Today, I think we are graduating this student for the second or third set, which we say
Yana mai cewa, ina tunanin a yau ne muke yaye waɗannan ɗalibai a karo na biyu ko na uku. Wannan dole ne mu nuna godiyarmu ga Ubangiji. Wannan ita ce makarantar da muka kafa kuma muke fatan ta ci gaba, kuma da tabbacin za ta samu ci gaba kamar yadda kuke gani a yau.
It got to its highest goal, and today we are achieving it.
A taron, ɗalibai sun gudanar da abubuwa masu ƙayatarwa kamar su fareti, karatun Alƙur'ani da kuma waƙoƙi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
I stand before you today. I am filled with immense gratitude, pride, and a sense of accomplishment. It is an honor to address you as the valedictorian of Al Ansar Sunnah Model Learning Islamic Academy, marking the beginning of an incredible journey. To my classmates, we have shared the highs and lows. I am grateful for your unwavering support. You are more than just friends, you are friends for life. I celebrate each and every one of you for your unique talent, strength, and contribution. As I bid farewell, I leave you cherished memories, valuable lessons, and the sense of gratitude. I urge you all to continue striving for excellence, making our school proud and chasing our dreams. Thank you. I pray our paths cross again.
Day, everyone. I'm Aisha Abdullahi Umar. Doctors plays a vital role in healthcare diagnosing and treating patients. They work in various specialties such as 1. Primary care physician, 2. Specialist, 3. Surgeons. I am in primary 2, a student of Al Ansar Sunnah Modern Learning Islamic Academy. My ambition is to become a doctor. Thank you.
Bismillahir Rahmanir Rahim. All Muslims, come and follow, come and follow what Allah have said. Allah have said In the Quran, pray your five daily prayers so that we may enter paradise. Allah have said in the Quran, don't disobey, obey your parents so that we may enter paradise. Allah have said in the Quran, go to Hajj when you are rich so that we may enter paradise. Allah have said in the Quran, give zakat to poor people so that we may enter paradise. Thank you.
Sannan an gabatar musu da takardun shaidar kammalawa da kuma kyaututtuka ga wasu ɗalibai masu hazaƙa.
Salisu Umar Salinga, our special guest of our event today, to come and present the remaining gifts.
To Aisha, Allah ya miki albarka ko? Allah ya sa karatun da kuka yi ya ceci al'umman duniya baki ɗaya. Allah ya miki albarka.
Iyaye sun bayyana farin cikinsu da godiyarsu ga makarantar bisa yadda ta gina harsashin ilimi mai kyau ga yaran. Haka zalika an yaba wa malamai bisa juriya da sadaukarwa da suka yi wajen nuna tarbiyya da koyarwa da yaran. A jawabin nasa, shugaban makarantar ya ja hankalin iyaye da al'umma da su ci gaba da mara wa makaranta baya domin tabbatar da ingantaccen ilimi.
To, ina ma manyan baƙinmu barka da zuwa wannan taro na yaye ɗalibai ɓangaren boko. Haƙiƙa ina murna matuƙa da wannan rana da kuma amsa wannan gayyata da kuka yi don ganin kun nuna murnanku da yayen ɗaliban nan. Ina roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, yanda kuka zo Allah ya maida ku gidajenku lafiya. Makaranta ba ta iya tsayuwa da kanta ƙwarai sai da iyaye an haɗu, sannan za ta iya tsayawa, domin me? Akwai hidima mai yawa ɓangaren malamai, biya abubuwa na gyare-gyare da samun ci gaba. To in an haɗu za a iya samun ƙarfi ƙwarai. Gaskiya ba zan gushe ba kuma ina ƙara miƙa godiyana ga iyalai da su ma sun tsaya, da ita Hajiya Wasila Muhammad Barau da sauran ɗaliban makaranta, su ma sun tsaya wurin ganin wannan abun ya yiwu, da malamai ba dare ba rana ana ta shawara ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, har aka zo wannan ranan. Sannan kuma dattijai wanda suke a cikin tafiyan, ana waya da su, ina aka tsaya, ina za a tashi. Ita kuma zan ce uwar gayya Prof Hauwa da ta ba da wuri, duk lokacin da ake so a yi abu, wuri a buɗe yake a zo, babu wani shamaki. Ita ma gaskiya muna mata godiya sosai da waɗannan, in ce da wannan gudunmawa da ta ba da. Allah saka mata da alkhairi. Kuma duk wanda suka zo nan, ina fatan Allah ya maida su gidajensu lafiya. Allah saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A ƙarshe sai mu ce Allah ya sa wa karatu albarka ya kuma sa ya amfani al'umma baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Rabi'u Rigasa, Salinga TV.